Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Malam Yahaya, barka da wannan lokaci. Da fatan kun wuni lafiya. Allah ya sa haka, amin. A yanzu nan bayan an gama labarai, da yake ni ba na Equinox da ke gani ba sosai. Na fi kallon wancan na Canal wanda suke farawa Bentar Mondis ɗin nan. Na kalli na minti 10 to saboda akwai wasu abubuwa da nake komawa in gani na labaran wannan watan alhadas da sauransu. Wani abu da zan ƙara maka a yau ɗin nan, wata akwai wani abu da ake rufewa na Abdul Jabbar a can baya wanda ba a so a faɗe shi, amma lokaci ya yi, duk wanda ya ci mutunci to cin mutuncinsa ba wani abu ba ne, ibada ce. Rama cuta ga macuci ibada ce, kuma duk wanda ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wane ne shi, sai mun taɓa shi, sai kuma an yi masa abin da duk ya kamata. Na farko dai, wannan odiyon da nake yi ma yanzu, nake turo ma da wannan vocal ɗin, in ya cancanci kama dispatriyansa, watan ka raba wa mutane, musamman mutanen suka tura a ciki su ji. Wallahi, wallahi, wallahi azimu, na rantse ma da sarkin da ya busa min numfashi, wannan magana da zan faɗa, wallahi azimu ba ƙarya nake yi ba. Wallahi, wallahi, tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da sarkin da ya halicce ni, wallahi tallahi in ƙarya ne wa Abdul Jabbar, kada in kwana in wayi gari matacce. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Abdul Jabbar dan luwaɗi ne. Kuma an fito da case ɗinsa. Mu 'yan Tijjaniya mu muka rufe case ɗin, watan abin nan ɗinsa, problem ɗinsa da ya haɗu da shi akan wani yaro da ya lalata a Kano a Gwammaja. Billahi allazi la ilaha illa huwa, 'yan uwanmu, ƙannan mu Tijjanawa, wallahi azimu su suka je suka karɓo shi a police station ta Fage akan yaron da ya kama ya yi luwaɗi da shi kuma ya lalata masa dubura. Kuma yanzu an fito da takardun, kuma ko yau ɗin nan mutum yana buƙatar wannan case ɗin, mu takardun suna wajen mu. Kuma ko yau mutum yana buƙatar ya je wajen 'yan sanda, police station division na Fage, in ya je ya nemi wannan abin nan ɗin, case ɗin za a bashi, case ɗin za a rubuta, domin ka san duk abin da aka yi a wajen police rubuta shi ake a ajiye shi saboda wani lokaci, ko za a iya fito da shi, ko za a je shari'a za a iya fito da shi, wanda ka san haka abin yake gudana. Wallahi azim wannan takardar kuma yanzu an karɓo ta, za a shigar, za ku ji tonan silili iri daban-daban. Kuma wallahi duk ba ƙage a cikin abin da aka faɗa akan Abdul Jabbar. Ɗan luwaɗi ne rantsatse, mutumin banza ne, ƙazami, lalatacce. Kuma an fito da wannan case ɗin, kuma ba ɗaya bane, ba biyu bane, ba uku bane. Wannan ita ce sana'ar sai yana daga cikin abin da yake yi, wallahi azimu. Ka fahimta ko? Sannan kuma shi da yake ta waɗannan maganganun, rufa masa asirin da aka yi akan uwarsa yana da yawa. In ka